Ka zo ka kafe bidiyo na tsohuwar matarsa, sai ka zo kana so kai masa hukunci da shi, ba kai masa adalci ba. Sannan na san wani watakila in yi ina wannan maganar zai ce watakila mai yiwa ina yi ne saboda Aminu Warkal, na burge Aminu Warkal. Ai ni ina jin a raina ma babu abin da zan faɗa in burge Warkal. Ni haka nake ji wallahi. Kuma wallahi ba ina faɗar wannan maganar bane dan in burge shi, kuma ba ina faɗar wannan maganar bane saboda Warkal ya tsaya takara, to yanzu bara in yi magana a kansa, watakila Warkal sai ce bara ya kira ni ko wani abu mai kama da haka. Ai ni wanda duk ya san ni da kyau, waɗanda suka san ni, ba wai irin su ɗan baban Gawuna, sun san na girman sai ina magana kan Warkal. In magana siyasa zan yi, wallahi na girma waɗannan abokan Warkal ne, wanda in yana da namba su ko in ya san su ya tambaye su. Na girmi in yi magana kan Warkal wai dan in burge shi ko dan in burge waɗanda suke tare da shi saboda takararsa ta ɗan majalisar tarayya. Na rantse da Allah na girmi magana kan ɗan majalisar tarayya, na girme ta wallahi, ba na ta tasu. To amma wannan wani abu ne wanda wata hanya ce wadda aka ɗauko, wanda shi kansa wanda ya wannan abun idan yana da mata, in dai ya shekara 5 da yin aure tsakaninsa da matarsa, watakila tsakaninsa da matarsa akwai abin da mai yiwa da za a fito da shi midiya ya fi na Warkal ɗin nan. Idan mara mata ne yake yaɗa wannan abun, watakila to mai yiwa in dai babarsa da babansa suna raye a duniya, ko kuma babarsa da babansa da suka haife shi, watakila sun taɓa samun takaddamar da ta fi ta Warkal. Amma tambayar da zan yi wa wanda suke yaɗa wannan, idan kai a gidanku mahaifinka da mahaifiyarka suna samun matsala, suna samun faɗa, takaddama, dole a samu a gidan aure. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya san za a samu, shi yasa sai Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Sai Allah ya ce wa sulhu khair. Sai Allah ya ce idan tsakanin mace ko matar aure da mijinta sai suka samu matsala ta abin da yanzu ake tsammanin matar Warkal sun samu, Allah ya ce ba ya da za a social media a ya gari gaba. Allah ya ce wa sulhu khair. Allah ya ce a sulhunta shi fa alkhairi. Yanzu kai dan Allah sulhuntawa kake yi? Babanka da babanka da suke samun takaddama, da ba a sulhunta ba, wataƙila da kai ba a haife ka ba. Babanka da babanka da suke samun takaddama, da an fito social media an yada su, da yanzu ana kallon ka fanko watakila, domin za a ce babanka da babanka sun yi kaza, sun yi kaza, har aka dora a social media, ko ana dora rikicin gidanku, za ka ji daɗi? Ko rikicin ka kai da matarka ana dora shi a social media, kai da kake yin wannan abubuwan, za ka ji daɗi? Ko a'a, ku kuna ganin daidai ne, kuna ganin ya kamata ku yi, saboda ku a ganin ku in kun yi haka kawai kun burge waɗanda suka fito takara tare da Warkal. Duka waɗannan rashin mutuncin fa ana yin su ne kurin mutum a bashi 20,000, 50,000, ƙarshe kenan fa. Dan siyasar jiha dama yan TikTok abinda ake basu bai wuce haka. Na rantsa da Allah, siyasar jiha ko siyasar local government abinda ake bayarwa bai wuce 50,000, 30,000, 20,000, wanda banza a banza ana baka zaka je ka kashe ta. Akan haka kake wannan abu. Da wannan muke jan hankalinku da waɗanda yanzu wai suke jira masa samu lokaci su zo su fito su yi wannan. Wannan ba daidai bane, wannan cin mutunci ne, kuma wannan bai daidai da ɗabi'u irin na musulunci ba, wannan bai daidai da ɗabi'a irin ta mutanen kirki ba. Mutanen banza su suke yin haka. Ya kamata mu siffanta da zama mutanen kirki. Ya kamata akwai abin da in an zo ana magana akan ko da a gaban siyasa ne, akwai abin da za a dinga kauce masa, ba daidai bane ba. Kamar inda na faɗa a baya, idan Warkal ya yi wani abu wanda yake ana ganin cewa za a soke shi da shi a matsayinsa na ɗan takarar ɗan majalisa, ya kamata sannan abu na sai a zo a soke shi da shi. Abu na ƙarshe da nake so in yi magana a maganar matar, a maganar matar, in dai ba an ɗauko maganar bane dama saboda shi wannan shi Warkal ya tsaya takarar ɗan majalisa, a maganar ta akwai ne, akwai tufka da warwara, akwai tufka da warwara. Ta ce ku gane abinda matan nan ta ce, ta inda za ka san kusan duk abinda matan nan ta faɗa ƙarya ne. Ita fa da kanta abinda ta faɗa, ta ce kamar a faɗarta, ta ce a garin nan shi mijinta ya koro ta, ba ta da dangi, ba dangin iya ba rawa ba kowa. A cikin bidiyon ita ɗin sai ta ce kuma wai kanwar babata ko wata 'yar uwarsu a gurin ita ta zo ta ɗauke ta da tsakar daren da aka kore ta. Ta fa ce ba ta da kowa, kuma ta je ta ce kuma 'yan uwanta sun ɗauke ta a bidiyon. Sannan ta yi magana ta ce ciki tana da ciki wata 8 a bidiyon. Amma in haka ne, Me yasa tun da ai ba ai kwanan nan ne aka sakin ko kuma wani abu mai kama da haka, me yasa tun lokacin da aka yi abun bata fito ta yi wannan magana ba sai yanzu? Sai yanzu ne aka ta fito ta yi. Ai tun a baya aka yi. Me yasa bata fito ta yi maganar ba sai yanzu da Warkal ya takarar dan majalisa? Yayi daidai. Ku yan siyasa yan uwansa, ku yanzu idan aka shiga cikin gidajen ku, ku waɗanda kuke abokan takarar Warkal, dan Allah in an shiga cikin gidajen ku na aure, an ɗauko rikicin da ke cikin gidajen ku na aure ko rikicin gidajen iyayen ku na aure, in aka kashi social media, dan girman Allah an muku adalci ku? Saboda haka to mu da wannan mu muke gaya kowa gaskiya. Warkal in yi ba daidai ba kun sani, ni nan shi ya san ni, na san shi, fitowa nake social media in sallame shi, ba kuma abin da ya daman da shi. Sannan ba daidai bane kuma wani ya mai rashin mutunci, irin rashin mutuncin da shi wanda ya shi ma aka yi masa irinsa ba zai ji daɗi ba, kuma mun yi shiru mu ƙyale shi. Saboda haka labarin da wannan matar mata kawo, a ka'idar labarin sunansa labarin ƙarya, bai zama bai kamata har ma a kai ga an yaɗa ba, domin Allah ne ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Allah ce idan mutum ya zo da labari, fasikun anan waɗansu malaman suka ce fasikun labarin ne Allah ya zarga. Allah ya ce labarin ne kansa fasikun din labarin ne shine ita ce fasikar magana domin ba tabbas. Wasu malaman suka ce a shi kansa mai labarin ne Allah ya kira shi da fasikun domin a karin fara a ɗauke shi a matsayin ba kiliya mutum ba, sai dai idan shaidu sun tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne sai a amfani da shi. Allah ce to idan mutum ya ka labari, kowa shi sahabi ne fa, sahabi ne ka labari akan sa aka saukar da wannan ayar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo wannan labarin. Allah ya ce wa Annabi in ja'akum fasiqun, in dai an ce wa sahabi, in dai sahabi zai ka labari, Annabi ya ce, Allah ya ce wannan sahabin, Allah ya ce wa Annabi akan sahabin da ya ka labari, in ja'akum fasiqun, idan fasiki ya zo da labari, sahabi aka gaya wannan. Wa yake maganar matar Aminu, tsohuwar matar Aminu Warkal ko tsohuwar matar kowaye? Allah ya ce fata bayyano, ku jira ai bincike, fata tabbatu kenan, ku jira a tabbatar da abin da aka faɗa, sannan in na yaɗa wanne ma ko a yaɗa. Me yasa Allah ya ce haka? Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku faɗa mutane da cin mutunci akan jahilci, akan abin da ba ku da tabbas. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku waye gari kuna nadama, in kun gansu kuna jin kunya saboda kun musu ƙarya, kun musu kazafi. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya nuna mana daidai ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum.